Can cikin gidan tarihi dai dama ƙasar ta Jamus ta ɗauki lokaci tana taimaka sojan tarayyar Najeriya ƙoƙarin na inganta tsaro. Kafin sabuwar buƙatar tarayyar Najeriya da ke neman Jamus ɗin ta tallafa da jirage masu sauka ta ungulu domin shawagi da tara bayanai na masu ta'addar a ɗaukacin yankin Sahel. Wata ganawa ta wayar tarho a tsakanin shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu da shugaban na Jamus Friedrich Merz ta ƙare tare da Bola Tinubu neman agajin da ke iya tasiri a cikin babban yaƙin na ta'adda. Wannan ne dai karo na farkon fari da shugabannin biyu ke share lokaci suna tattaunawa bisa batun tsaron da sannan hankali ke ɗaukar sunan tarayyar Najeriya zuwa duhu. Kuma kama daga inganta bincike da kwakwafi cikin batun na makamai ya zuwa horaswa da ma musaya ta bayanai dai. Jamus ɗin ta daɗe tana taka rawa ƙoƙari na ƙara ta'addar tarayyar Najeriya. Kabiru Adamu dai na shirin cikin batun tsaro da kuma ce sabon matakin na iya tasiri a ƙoƙarin tunkarar annoba mai ruwa irin tautar daji.
Shi tattara bayanai da tantance shi ana iya amfani da shi ga kowane ɓangare, kuma saboda wayansu dalilai na ita wannan gwamnatin mun ga yadda take amfani da kafafe na tattara bayanin tantance shi. A zahiri misali, in dai muka tsaya kan tsaro kenan, tana yin amfani da shi wurin wannan yaƙi da ake da ta'addanci. A je wurare inda ake tunanin cewa 'yan ta'addan nan na nan sun ɓoye, a je a samo bayanai wadda kuma za su taimaka wurin cimma nasara a yaƙin da ake da ta'addanci.
Bambancin da ke cikin batu na mulki a ƙasashen Sahel ɗin na iya kawo cikas a cikin shawagin da kila ma tasirin sa da ƙoƙari na ƙara ta'addar. Da ƙar mungo shine dai Najeriya ta kai karɓo wani jirgi da ya hau sararin samaniya Burkina Faso, ya kuma jawo muhawara mai zafi a tsakanin Abuja da mahukuntan na Wagadugu. Dr. Kabir Sufi dai yana zama ƙwararre a siyasar yankin.
Lallai wannan batun rashin jituwar da ke tsakanin su na iya hana samun nasara a kan dukkanin wani abu da za a yi na yunkurin samar da tsaro. Akwai batun da ake ganin cewa kamar yaƙin da ake a wannan yanki, a duk da dai a tattaunawar an ce su waɗannan jirage masu dirar ungulu za a yi amfani da su ne wajen tattara bayanai, amma watakila wasu suna ganin kamar a ce da an yi amfani da jirage marasa matuƙi, wato drones, maimakon su jirage masu dirar ungulu, wato helicopter.
Ƙasar ta Jamus na zama ƙasa ta uku a ƙasar da watanni guda uku da tarayyar Najeriya ke tunkara cikin batun tsaron, a wani abin da ke nuna alamun mai da kai zuwa ga agajin ƙasashe na waje a cikin babban yaƙin. Kaftin Abdullahi Bakoji dai na zama wani tsohon jami'in sojan tarayyar Najeriya da a baya taka rawa ƙwarai na kwantar da hankali cikin ƙasashe na waje.
A tsarin tsaro na zamani, haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa abu ne da aka saba, musamman idan barazanar ta wuce iyaka kamar ta'addanci a yankin Sahel. Yawancin ƙasashe masu ƙarfi, idan aka lura, suna irin wannan haɗin gwiwa domin musayar bayanan sirri, fasaha da kuma kayan aiki. A dabarun soja, jiragen shawagi wato surveillance aircraft suna da amfani wajen tattara sahihan bayanan sirri, sannan bibiyar motsin 'yan ta'adda a yankuna masu faɗin gaske. Shawagi zai rage haɗarin kai hari ba tare da cikakken bayani ba.
A 'yan kwanaki da ƙirotan da ke tafi dai, 'yan Najeriya da daman gaske yana zaman jiran tasiri na agaji na ƙasashen na waje a ƙoƙari da kai ƙarshen annobar ta ta'adda. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.